Kafin ka yarda da mace, ka kula da waɗannan abubuwa guda biyar da zan lissafa maka. Maza, ku matso ku ji, domin wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma duk wanda ya saurari bidiyon nan zai amfana, sannan kuma shi ma zai zama mai kiyayewa akan waɗannan abubuwa guda biyar da zan lissafa. Wato abu na farko shine yarda da kuma abubuwan da ke gina kowane irin dangantaka, wato ko soyayya ne, ko na aure, ko kuma na mu'amalarka da mutum wanda ya danganci aboki da dai sauransu. Mutane da yawa suna yawan saurin yarda da wanda suka haɗu da shi saboda kalamai masu daɗi ko kuma yadda mutum yake nuna kulawa a farkon dangantakarka tsakaninka da shi. Amma a gaskiyan ita ce, ba kalamai kaɗai ya kamata ka duba ba, domin akwai mutane da suka iya magana sosai amma ayyukansu ba sa nuna abin da suke faɗa. Saboda haka, kafin ka yadda da mace gabaki ɗaya, yana da kyau ka kula da wasu abubuwa da za su taimaka maka wajen fahimtar halinta na gaskiya. Abu na farko shine gaskiya da kuma amana. Gaskiya tana daga cikin ginshiƙin amana. Idan mace tana da yawan sauya labari ko kuma kana kama ta da yawan ƙarya akai-akai, wannan alama ce da ya kamata ka kula da ita, domin mai gaskiya baya wahalar da kansa wajen tuna abin da ya kamata ya faɗa. Saboda haka ba wai ta ƙirƙiri labari ba kawai. Duk da cewa kowa yana iya yin kuskure, amma idan ƙaryar ta zama ɗabi'arta, yana da wahala ka iya gyara ta ko kuma ta iya gina amana mai ɗorewa a tsakaninku. Sai kuma abu na biyu shine yadda kake mu'amala da sauran mutane. Wasu lokuta mutum zai nuna maka soyayya da girmamawa saboda yana son ka, amma kuma yadda yake mu'amala da kai, iyayensa, 'yan uwansa da abokanansa, ko ma waɗanda ba su da wani amfani a gare shi, yanda yake bayyana ainihin halinsa. Idan ka ga tana yawan raina mutane, gulma ko kuma cin mutuncin wasu, akwai yiwuwar wannan hali zai iya bayyanawa a gare ka ne a nan gaba idan dangantaka ta fuskanci matsala. Abu na uku shine riƙon amana da kuma sirri a rayuwa. Amana tana da matuƙar muhimmanci. Idan mace tana yawan kawo maka sirrin wasu, tana kuma tattaunawa a gabanka, ka sani cewa wata rana ita ma za ta tona naka sirrin. Mutum mai riƙo da amana yana sanin iyakar abin da ya kamata ya faɗa da abin da kuma bai kamata ya faɗa ba, sannan kuma da abin da ya kamata ya ɓoye. Wannan hali yana ƙara wa mutum daraja da mutunci a idon jama'a. Sai kuma abu na huɗu shine yadda kake ɗabi'ar lokacin fushi. Lokacin farin ciki kusan kowa yana iya nuna halin kirki, amma lokacin da mutum yake fushi, a nan lokacin ake gane haƙiƙanin mutum. Ka lura da yadda take magana idan ta fusata, yadda take warware saɓani da kuma yadda take sarrafa zuciyarta. Idan mutum yana amfani da zagi, cin mutunci ko kuma barazana a duk lokacin da ya yi fushi, wannan abu ne da ya kamata a yi taka tsantsan da shi. Abu na biyar shine abubuwan da take darajantawa a rayuwa. Ka tambayi kanka menene yake da muhimmanci a gare ta? Shine mutunci, tarbiyya da kuma gaskiya ne, ko kuwa kuɗi da abin duniya ne kawai? Mutum yana bayyana ainihin manufarsa ne ta hanyar abubuwa da yake fifitawa. Idan duk maganarta ta danganta ne da akan abin da za ta samu kawai, yana da kyau ka ƙara nazari kafin ka shiga cikakkiyar magana da ita. A ƙarshe, yadda da abu da yake bayarwa cikin gaggawa ana gina ta ne lokaci, halaye na gari da kuma ayyukan mutum masu kyau kafin ka yarda da shi. Mace kowane irin mutum ne, ya kamata a ce ka tsaya ka lura ka kuma kalli abin da take aikatawa fiye da abin da take faɗa. Domin ayyukansu shine madubin zuciyarta. Lokacin da ka yi haka, za ka gane gaskiyar yadda rayuwarta ta fuskanta da kuma yadda take da kuma matsalolinta a nan gaba. Shi yasa ake so duk lokacin da za ka haɗu da ita, za ka haɗu da mace, ka lura tukuna ka ga yanayinta da yanayin abubuwanta yadda take yi. Idan mace ce mai kamun kai, za ka gane. Idan mace ce mai ƙarya, za ka gane. Idan mace ce mai tarbiyya, za ka gane. Idan mace ce mai mutunci, za ka gane. Daga shigarta, mu'amalarta da mutane, yadda take wa mutane magana da dai sauransu. Idan har ka tsaya ka lura da irin waɗannan abubuwan, to za ka fuskanci wace irin mace ce ma kake tare da ita. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha.
Abubuwan da namiji baya faɗa amma kuma yana so mace ta fahimta. Wato namiji a koda yaushe baya iya bayyana abin da yake cikin zuciyarsa. Sau da yawa yana ɗauke da damuwa, buri da kuma abubuwa da yake so, amma kuma yana ɓoyewa saboda girman kai ko tarbiyya ko kuma rashin sanin yadda zai iya faɗa. Duk da haka, akwai abubuwa da yake so mace ta fahimta ko da bai faɗa mata kai tsaye ba. Wato na farko, yawancin maza suna son a girmama su. Girmamawa ba wai kawai a magana ba kawai, har da yadda ake mu'amala da su cikin gida da kuma waje. Idan namiji yana jin ana rena shi ko kuma ana wulaƙanta shi, ana wulaƙanta ra'ayinsa, yana iya fara janye kansa a hankali ko da yana son dangantakar nan. Wato girmamawa tana sa namiji ya ji yana da ƙima kuma yana ƙara masa ƙarfin gwiwa. Yana son a yaba masa a ko da yaushe, ko da a ce ƙananan abubuwa ne ya aikata, a dinga yaba masa. Yana so kuma ya kasance a duk lokacin da yake magana ki saurare shi kuma ya kasance kina cikin nutsuwa, wanda a duk lokacin da yake ya tunkare ki zai ga ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwarki kuma ya samu abin da yake so. Wato namiji yana buƙatar amincewa, baya son mace ta riƙa shakka ko kuma zarginsa a kowane lokaci. Idan ana yawan tuhumarsa ba tare da hujja ba, yana iya fara jin cewa ba a yarda da shi ba ne, kuma wannan na iya haifar da nisa a tsakaninki da shi. Amincewa tana gina kwanciyar hankali ne da kuma samun nutsuwar zuciya a gare shi kuma a gare ki. Ko yaushe namiji yakan iya bayyana damuwarsa, wasu lokutan yana shiga damuwa ko matsin rayuwa, amma yana zaɓar yin shiru ne maimakon ya yi magana ko kuma ya nuna kukansa a bayyane saboda kar a nuna shi shi mai rauni ne. A irin wannan lokaci yana buƙatar mace ta fahimci cewa ga halin da yake ciki, wanda maganarta zai iya sa shi ya ɗan samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Yana kuma son a saurare shi da gaskiya ba tare da yanke hukunci ba. Idan yana magana, baya son a yi saurin masa suka ko kuma gyara masa magana. Yana son a bashi dama shi ma ya bayyana abin da yake cikin ransa cikin nutsuwa. Yana son kwanciyar hankali fiye da rikici. Gidansa ko da dangantaka yana so ya zama wuri ne da za a samu nutsuwa, wuri ne da za a zauna cikin kwanciyar hankali ba damuwa a ko da yaushe. Wuri ne da baya son gardama. Idan akwai yawan rikici, hakan na iya sa zuciyarsa ta fara yin nisa. Yana son mace ta fahimci cewa shi yana da rauni, ko da yake yana nuna ƙarfi a waje, yana kuma baya nuna damuwarsa ko kuma matsalolinsa kamar yadda kowa yake yi. Amma a ko da yaushe yakan so ya nuna hakan saboda yana jin dole ya kasance mai ƙarfi. Wato abin da ya fi muhimmanci shine fahimta tsakanin juna. Namiji yana buƙatar mace mai cikakken kamala, amma yana buƙatar wadda za ta iya fahimtar abin da yake faɗa, ta karanta halinsa, ta kuma ba shi kwanciyar hankali. Idan aka samu wa'innan fahimta a tsakaninsu, to dangantaka tana ƙara ƙarfi kuma tana ƙara daɗewa. Idan har kun ji daɗin bidiyo na, ku yaɗa shi domin wasu ma su samu su fahimta, su fahimci abin da ake nufi da menene abin da namiji yake buƙata. Na gode.